Wannan shine taron maulidin da aka so a hana shi a ƙwaryar birnin jihar Kano, wato a Sani Abacha Stadium. Hakan ta faru ne biyo bayan 'yan Tijjaniya suna shirye-shiryen a zo a gabatar da wannan maulidi, kuma sun nemi izini a wurin gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Inda daga bisani Abba Gida Gida ya sahale musu, ya ce a zo a gudanar da wannan maulidin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin jagorancin Tijjaniya. Bayan sun samu wannan dama, kawai sai ga jami'ai daga federal government, inda suka tokare kowace hanya, suka hana kowa shiga Sani Abacha Stadium domin gudanar da wannan maulidin.
Jami'an tsaro an turo su daga Abuja, sun zo sun rufe hanyoyi da kuma ƙofofi na shiga cikin wato filin wasa na Sani Abacha Stadium, inda aka tsara za a gudanar da wato mauludu da aka saba yi duk shekara, wanda gwamnatin jihar Kano take karɓar bakuncinsa kuma wanda ƙungiyar Tijjaniya take shiryawa.
Kamar da yadda kuka ji, amma yanzu gashi mai magana da yawun Abba Gida Gida, wato gwamnan jihar Kano, ya yi bayani yadda abin ya faru, kuma ya ce ana kan baka wannan maulidi sai
Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. A wannan gari kuma za a gabatar da wannan taro kamar yadda ya kamata. A jiya an samu saɓani wanda wasu jami'an tsaro suka zo suka intimidate mutane a wannan guri, kuma tunanin cewa wai za a fasa wannan taro. So abin da muke so mu gaya al'umma shine taro yana nan daram, kuma yanzu haka daga gidan gwamnatin jihar Kano muke muna jiran.
Yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu dai maulidin nan ana nan ana gudanar da shi kamar yadda kuke gani. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da abin da ya faru kafin gudanar da maulidin nan, na turo jami'ai da aka yi su tattare ko ina su hana gudanarwa? Sannan kuma ga wani application na kawo muku, suna sai da data mai sauƙi, 1 gig 220 ne. Za ku iya samun su a Play Store ko App Store. Allah ya samu dace.